Ya yi bayani a game da abin da za ka ce wannan haram ne ko halal, ka yi hukunci abin da Allah ya faɗi na hukunci shine ka kawo Ƙur'ani. Wannan shine daidai magana. Kuma bayan hakan ga ya ce duk malamai wanda za ka ga suna bin 'yan siyasa ne ko ka je ka wannan ko mai kuɗi ko wani mai, ya ce to sai ka ga ya tasiranci da san rai wajen ya mishi fatawa. Wannan duk abin da ya halaka da yawa daga cikin malamai ne kwaɗayin abin duniya. Kana ganin gaskiya ba za ka haɗi ba, za ka take ta. To di ya ka ababe dai masu amfani wanda ya kamata mu lura da irin wannan duka bayanai da shi Shaka Abdulmalik. Kamar kullum wannan hili da yake yi, mutane suna ƙaruwa, iya ƙara al'umma da kyau a game da shi. Eh, wannan irin karatun da malami mai ilimi ne dan ka yi changer kin society shi, wannan abin da yake abu ne wanda ke impacte kin society kin, wanda zai changer kin society kin mu. Eh, wannan irin wannan da'awar ita ce mu muke so. Eh, ita muke so. Ba wanda mutane sun yi sanin wanda za a ba su ta addu'a ta kaza na mata na waye na waye waye na tsoro na waye. A'a, al'ummar mu ƙwallo su a wannan take. Dole irin wannan shi zai changer society mu. Muna cikin revolution ne, muna so society mu ta yi changer, mu yi emancipe, mu yi kaza, dole ne. Saboda wasu abubuwa ta ga kalkashin addini za a sa kawai a dakilar da mutane su zamana a nan kawai, su tun da lahira suke nema kawai abin da za su duka za su share lokacin su ne a zamana a can. Shi kuma Allah ya ce ku tashi duniyar, kar ku mance da rabon ku na duniya, kuma duka abu na duniya shi ma ku kula da abin da ke faruwa. Eh, to Allah ya sa mu dace. Eh, wannan kan mai uwa da wabi ne, komi ne ya hudo ababe da dama bisa kan irin matsalolin wannan na irin yanda nake faɗakarwa bisa kan irin wannan al'amura. Bai zargi kowa, bai wani ya haɗi ya ce ka gani kai in ka haɗi naka kace haram ne ko halal shikenan. Amma yanzu kawai mutum zai da'awa ta haram kuma babu hujja ba komai, ba zai ka ba sai ce a abu kaza haram ne ko abu kaza bid'a ne ko shirka. A'a, kai da kai da'awa kai ake bi bashi. Eh, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Kai da kai da'awa kace abu haram ne, to ka kawo hujjarka. Halal tana nan a matsayinta na halal. To wannan haka ne abin da kullum nake faɗakarwa, kuma dan mu riƙa gane hatsarin kullum abu mutum ka je hoshi ko kuma malami ko a bisa kan fatawa bisa kan mumbari ka je wani abu ka sa al'umma cikin tashin hankali kawai. Hayar wancan a wanda ya hera ta sallar la'asar, duk wani aiki da ya ma Allah na alheri Allah ba zai karɓa ba. Wace irin wannan, wace irin fatawa ce? Mutane diya suka rudi. Yaya malam fafa wannan ci haba da Allah. Abu wanda yake da wannan kamar akwai irin abin an gama kwakwalwar ma hankalinka ba zai ɗauka ba. To mutane tunda su rudu, malami ne saman mumbari ya hodi shikenan kawai. Eh, to Allah saka ma da Sheikh Abdul Malik da alkhairi, Allah ya ƙara mishi ilimi, Allah ya tsawaita rayuwar shi, iya ƙoƙari sosai, iya faɗakar da ƴan uwanmu na Nijar. Eh, malami ne mai ɗimbin ilimi, alhamdulillahi gaskiya. Eh, a cikin kusa kusa nan ne wanda suke wannan kin nan, eh, ina respecting kin shi, ina respecting shi, iya ƙoƙari na revolution kin irin yadda ake addinin wannan a wajajen, ba irin wanda ya saba ba na yan wannan, iya fi sabilillahi iya ƙoƙari. Eh, kuma yanzu a matsalar wannan da muka samu kanmu da saura, iya ta ƙoƙari bisa kan hatsari na demokrasi, bisa kan hatsari na Yahuda, bisa kan ya karanci tarihi, ya karanci ababe, ya karanci domain da dama. Eh, don sai sa karatu dole sai ka riƙa yi indépendamment, ka ɗauki wancan ɓangare, wancan ɓangare, wancan ɓangare, bisa kan science, bisa kan politics, science, abin da ya shafi tarihi, abin da ya shafi kaza. Kuma kowace aƙidar ka gane ina aka fito, ina aka shiga. A lokacin sai ka gaggane abubuwa, sai ka shigo, sai ka kasance alwasaɗiya, tsaka tsakiya. To Allah samu dace.